Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 27 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ko kakin mu tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, muna da tambaya zuwa gare ka, General Muhammad Tumba. Shin réunion kin da ka yi jiya da marece ƙarfe 5 da wasu mutane biyu da za mu sakaye sunansu saboda dalilai na lattizantaka, mi annahinka? Ka sake tura wasu émissaires su ma su je a kashe su, kuma a'a, bayani ne kake nema dalla-dalla menene gaskiyar abin da ya faru ga mutanen da ka tura wajen 'yan ta'adda wanda ka ba su kuɗi, wanda ake ce ma financement de terrorisme, ko kuma kaka al'amarin yake? Dangane da ci gaban bayanan da muka ɗauko a jiya na tarihin abin da ya samo asali tun daga wata ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, wanda a sanadiyar wannan karan aiki ƙasarmu ta kama hanyar lalacewa, saboda gwamnatin jamhuriya ta farko ta demokuraɗiyya ta marigayi Diori Hamani, Allah ya ji ƙan rai, ko kakin a birkice ta sai da ta bar ma Nijar gadon kamfani da mayya-mayyan ma'aikatu ɗaya bayan ɗaya har wajen 76. Amma ko kakin gwamnatin sojoji ta shuɗe a daina ma yayinta, babu ko ɗai, duk sun salwance sun tagayyara. To wanga al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata ya zo ma mutane a cikin wani halin bazata, saboda ƙasa tana zamna lahiya, mata kama hanyar daina shan hitsarin wari sakamakon gaskiya da riƙon amana na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, yana yunƙurin shiga ƙafar wando guda da mutanen da suka yi rubda ciki da dukiyar ƙasa suka maida ta tamkar ta gado. Sai kawai ranar Laraba 26 ga watan Yuli aka ji labari kamar daga sama, daga fitowar shi daga sallah asuba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wai an dakatar da shi. Kuma wane ne ya dakatar da shi? Wai mutumin da ya ba yarda da amana ya kula da lafiyar shi, wanda aka fi sani da suna Tchiani. Ta ci ba ta ci ba, abu kamar wasa, sai da aka yi kwana 2 ana kuskusniya ana ƙarawa da kyar da jibin goshi tsakanin ƙarya da gaskiya. Tchiani ya hito, bai dibi kima da girman 'yan Nijar ba, ya yi kwanci kwancin kwana, ya hesa musu cewa wai sun dakatar da jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wai saboda dalilai na wanzuwar ta'addanci, babu tsaro da kwanci hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Inda ma ba su yi wanga abu ba, da Allah ɗaya ya san inda Nijar za ta. Sa'annan kuma suna zargin ana cin hanci da rashawa, ana handama da babakere, kuma ana naɗa 'yan uwa da aminan arziki cikin madafun iko. Sai dai abin da Tchiani da waɗanda suka kitsa wannan al'amari suka mance, Allah guda ɗaya shike, ba da abokin tarayya. Kuma daɗin abin, gobe kiyama gaban Allah babu juju, babu avocat, kuma babu kurdeta. Allah shi ne za ya yi ma kanshi kirari cikin filin alkiyama, ya tambayi dukkan halittar da ke da kwai a gaban shi cewa yau wa ke da mulki? A yi cit, kuma shi za a ba kanshi amsa, sai shi Allah makaɗaici kuma mabuwayi. A wannan rana ne za mu ci alhorman soyayya da ƙamnar da ke da kwai tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da annabi ne Muhammadin Rasulullahi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ina tamaha waɗanda suka kitsa wannan al'amari watakila sun mance da zakkuwar ita wannan rana, saboda yau mun kama hanyar shiga shekara guda ɗaya cik ƙasarmu ta shiga cikin mawuyacin hali ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Tsaron da aka yi kuka da cewa ya taɓarɓare, yanzu ne abin yake ciwo ya ga dare, saboda abin da ba mu saba mu gani ba, a ce 'yan ta'adda sun yi sansani cikin ƙasarmu ta Nijar. Wai har ana raɗe raɗin cewa akwai su cikin wurin da ake ce ma Parc de W. Sai kuma gashi abin da ba a saba ji da gani ba, abin baƙin ciki da takaici. Wanga camp avancé na Boni, a ce yau babu kowa cikin shi, an baro shi, an liƙe shi.
Wanda kuma ba abin mamaki ba ne miyagun ɗiya su yi amfani da wannan dama su shi ma ƙasanmu. Da an yi wani lokaci 'yan ta'adda suka yi yunkurin su kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suna shirye, suna kimtse, in suka fatattake su, to tserewa suke su fada cikin ƙasashen Burkina Faso da Mali, waɗanda kowace daga cikinsu zancen nan da ake ba su mallaka gaba ɗaya baki ɗaya murabba'in kwaɗin ƙasashen nasu. Burkina Faso kowa ya gani, kashi biyu daga cikin uku na ita wannan ƙasa 'yan ta'adda ne ke da bakin magana. Haka abin yake a ƙasar Mali. Yanzu wani abin da ke da ban mamaki, in aka kai hari cikin ƙasashen Burkina Faso da Mali, wai su kuma sun koma zargin ƙasar mu ta Nijar, sai su ce wai 'yan ta'adda daga Nijar suke zauwa. Sai gashi yanzu jiya kusa ana zargin cewa ai an kama wasu 'yan asalin ƙasar Burkina Faso da wasu miyagun makamai cikin babban birnin Yamai, anguwar da ake kira da suna Gawai. Gaskiya ne ba gaskiya ne ba, Allahu alam. Akwai ɓangarori guda bakwai da wannan al'amari na 26 ga watan Yuli ya shafa, ko kusa ko kuma nesa. Na farko dai su ne jam'iyyun siyasa. Wasu daga cikin shugabanninsu suna da labarin irin kisi suna da tuggu da makircin da aka kitsa wajen gudanar da wannan al'amari, suka yi halinsu irin na 'yan siyasa. Suna murna cewa da jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ce al'amarin za a shafa, don haka suka yi shiru suka ƙyale, a manahicce suna yin murna. Daga cikinsu akwai jam'iyyu a bakkanin ƙauyanci su rinjaye, waɗanda wasu kazar-kazar tsakanin ƙarya da gaskiya su ma sun ɗan hito kwanakin farko suka yi wata 'yar sanarwar tasu ta yin tir da Allah wadai da al'amuran 26 ga watan Yuli. Daga nan sai aka ji rigirki sakwab, uwa ya kama bawan Allah shi ya yi shiru. Sai kuma wani rukuni na 'yan siyasa da ya hito yana ɓaɓatu, abin da hirgita mutane ya ba su tsoro har ya kai wasu ga cewa su ma sun haramta siyasa kwata-kwata, shine fitowar da wasu 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya suka yi, suna nuna jin daɗinsu, suna alfahari, suna ganin cewa tarkon da suka haƙa ya kama. Sa'annan kuma daga cikin waɗanda ganin cewa suna da rawar takawa a game da wannan al'amari na 26 ga watan Yuli su ne ƙungiyoyin ƙwadago, sandika, waɗanda suna cikin sahun na gaba-gaba wajen girka tafarkin demokaradiyya lokacin da ana ha maza ha mata. Akwai ƙungiyoyin 'yan makaranta, 'yan lakwal, USN, waɗanda su ma al'amarinsu ya ba da yawa daga cikin mutane mamaki hitowar da suka yi, suka nuna goyon baya ga mulki irin na kama karya. Yara da yawa an yaudare su, wasu sun fara komowa daga rakiyar al'amarin. Akwai ƙungiyoyin farar hula waɗanda suka ruga da gudu ido liƙe zuwa wajen sojoji domin neman makami. Yayin da waɗanda suka yi yunƙurin su hito su ƙalubalanci wannan al'amarin mai da ƙasa baya, aka daƙile su, aka taushe su, wasu aka kame su. Daga cikin kuma waɗanda aka liƙe aka kai su gidan kaso, akwai waɗanda suke yin kason ƙarya. Babu wata matsala da za ta kunno kai cikin ƙasar mu ta Nijar a ce ta buwayi uwayenmu masu daraja, sarakunan gargajiya. Sai dai shirin da da yawa daga cikinsu suka yi ya ba mutane mamaki, da kuma hitowar da wasu ƙwarori daga cikinsu suka yi suka nuna goyon baya a game da wannan al'amari, shi kuma ya hirgitar da mutane. Al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya kawo mana bayyanar bokaye matsafa waɗanda suka samu bakin magana a hukumance, wanda malamai da yawa magada annabawa sun yi ta yin kuɗubobi cikin masallatayya, suna cewa wannan abu za ya jayo mana hushin Ubangiji mahalicci. Sannan kuma akwai wani abu wanda shi ma ya jayo cece kuce a game da wannan al'amari, shine maganar tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isuhu Muhammadu. Tsananin yana kishin demokaradiyya da aka yi juyin mulki ƙasar Mali, ya faɗi da babban murya cewa a dakata ma sojojin da suka yi al'amari a ƙasar Mali birki, ko da ta hanyar amfani da ƙarfin soji ne. Ci gaba da yin shiru da yake yi, ba a san har zuwa wani lokaci, ya sa mutane sun ƙara sakankanci cewa lalle masa ta yi ƙasa. Daga cikin waɗanda shi al'amarin ya shafa shine madugu uban tahiya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya sadaukar da rayuwar shi domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Shi dai abin riƙewa game da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata shine ashe kama da wane ba wane bace. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.